A cikin shirin Taskar VOA na wannan mako, mataimakiyar shugaban ƙasar Amurka Kamala Harris ta amince a hukumance da zaɓin da jam'iyyarta ta Democrats ta yi a matsayin 'yar takarar shugaban ƙasar a zaɓen watan Nuwamba. Za mu kawo muku ƙarin bayani a game da jawabinta da na wasu jigajigan jam'iyyar a wajen babban taron su a Chicago. Yayin da Najeriya ke fama da matsalar ƙarancin abinci, wani matashi a jihar Kaduna da ke arewacin ƙasar ya ƙirƙiro ƙaramin jirgi mara matuƙi da zai iya gano cututtukan shuka a gonaki. Muna ɗauke da rahoto a kai. Sannan hukumomi a Kamaru suna gargaɗin iyaye da su guji karya dokokin hana sa yara aikin ƙarfi a daidai lokacin da ake samun ƙaruwar yara da ake turawa tallace-tallace a bakin hanya da cikin unguwanni. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum. Da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Aisha Mu'azu ce ke farin cikin kasancewa da ku a wani sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. Za mu buɗe shirin na wannan mako ne daga nan Amurka, inda a wannan mako mataimakiyar shugaban ƙasa Kamala Harris ta amince a hukumance da zaɓin da jam'iyyarta ta Democrats ta yi a matsayin 'yar takarar shugaban ƙasar a zaɓen watan Nuwamba. A jawabin da ta gabatar a ƙarshen babban taron jam'iyyar a Chicago, Kamala Harris ta yi alkawarin zama shugaba ta kowa da kowa idan ta yi nasara a zaɓen. Shugaba Joe Biden da tsohon shugaban ƙasa Barack Obama suna daga cikin waɗanda suka gabatar da jawabai na goyon bayan takarar ta Kamala Harris. Ga ƙarin bayani a wannan rahoto.
A ranar Talata, wakilan jam'iyyar Democrat da suka halarci babban taron jam'iyyar sun fito kowannensu ya bayyana amincewa da zaɓen mataimakiyar shugaban Amurka don nuna abin da suka riga suka yi ta bidiyo a hukumace, wato zaɓen mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris a matsayin 'yar takarar shugaban ƙasa ta jam'iyyar. An yi ta murna da farin ciki a ɗakin babban taron da ya cika da jama'a, yayin da aka kira jiha-jiha su kaɗa kuri'arsu, yayin da kuma wakilan da suka halarci taron suka bayyana goyon bayansu ga Harris da Walz. A ranar Litinin, Shugaba Joe Biden ya yi jawabi a taron, inda ya miƙa wa mataimakiyarsa Kamala Harris ragama a matsayin sabuwar 'yar takarar shugaban ƙasa ta jam'iyyar.
But she'll be a president.
Za ta zama shugabar ƙasa da 'ya'yanmu za su yi koyi da ita. Za ta zama shugabar da shugabannin ƙasashen duniya za su girmama saboda ta ma riga ta zama. Za ta zama shugabar da dukanmu za mu yi alfahari da ita. A rana ta biyu ta taron, tsohon shugaban Amurka Barack Obama ya shaidawa mahalarta taron cewa mataimakiyar shugaban ƙasar Kamala Harris ita ce zaɓi mafi kyau da za ta kada Donald Trump a zaɓen watan Nuwamba.
Kamala Harris
Kamala Harris ba za ta mai da hankali akan matsalolinta ba, za ta mayar da hankali akan matsalolinku. A matsayinta na shugabar ƙasa, ba kawai za ta daɗaɗawa magoya bayanta kaɗai ba, ta kuma ladabtar da waɗanda suka ƙi goyon bayanta. Za ta yi aiki a madadin kowane Ba'amurke, haka Kamala take.
every American. That's who Kamala is.
Uwargidansa Michelle ce ta gabatar da Obama, wadda ta ce ya kamata takaitaccen lokacin yaƙin neman zaɓen Harris ya ƙarfafa 'yan Democrat akan su yi aiki tuƙuru.
We cannot
Bai kamata mu kasance cikin fargabar ko ƙasar nan za ta zaɓi wata kamar Kamala ba, maimakon mu yi duk abin da za mu yi don ganin an zaɓi wata kamar Kamala.
someone like Kamala elected.
A ranar Alhamis, mataimakiyar shugaban ƙasa Kamala Harris ta gabatar da jawabinta na amincewa da tsayawa takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar Democrat.
We are charting
Muna ƙoƙarin samar da kyakkyawar makoma a ƙasar nan, irin makomar da za ta ƙarfafa ma'aikata, waɗanda da su ne ƙasar nan ke tunƙaho a dukkan nasarori da ta samu, kuma su ne abin la'akari yayin tsara manufofin gwamnatinmu.
goal of my presidency.
To ganin cewa wannan ne karo na farko da wata jam'iyya a Amurkan ta tsayar da mace baƙar fata a matsayin 'yar takararta, kuma ganin cewa za ta fafata ne da tsohon shugaban ƙasar Donald Trump. Shin jam'iyyar ta Democrat za ta yi nasara?
Tambayar da Haruna Shehu Mararrabar Jos ya yi wa Farfesa Samuel Zalanga kenan, wani mai sharhi kan al'amura a nan Amurka da ke zaune a Minnesota.
A ganina za ta iya yin nasara ma sosai sosai saboda abubuwa da yawa da suka faru game da zancen zaɓen. Na ɗaya dai na san matasa da yawa suna farin ciki game da wannan abin da ya faru cewa ita za ta yi takara. Kuma na san za su rungume ta da yawa sosai sosai domin akwai matasa da yawa, misali mata, wanda za su ji daɗi su ga cewa mace 'yar uwarsu za ta iya zama shugaban ƙasa. Na biyu, akwai mataye da yawa wanda akwai mutane kai da yawa wanda sun ƙauro ƙasan nan. To ka san babanta ainihinsa mutumin Jamaica ne, mamarta kuma ainihinta mutumiyar Indiya ce. To akwai wani abu da zai sa mutane, ba wai dukansu ba, amma mutane da yawa wanda suka ƙauro ƙasar nan suka zama 'yan ƙasa a nan za su ji daɗi akan cewa ga wata mata wanda iyayenta ba 'yan ƙasan nan ba ne, sun ƙauro ne, amma ga shi har yau za ta zo ta zama shugaban ƙasa na ƙasan da ake ɗauka ita ce babbar ƙasa a duniya. A wasu ƙasashe da yawa wannan ba zai taɓa faruwa ba, za a taɓa zaton haka ba. Abu na uku shine babban abu ne a tarihin Amerika a ce an samu mace ta zama shugaban ƙasa. Abu na huɗu da zan faɗa shine akwai mutane da yawa wanda a jam'iyyar Republican wanda ko da ke su Republican ne ba su canja ra'ayinsu ba, amma saboda yadda shi wancan ɗan takarar shugaban ƙasar jam'iyyarsu yake gudanar da kansa, yake gudanar da abubuwa, ba su ji daɗi ba. Saboda haka wasu su sun fito a fili sun ce su za su jefa kuri'a ma ita Kamala Harris.
To, Farfesa, kamar yadda kake da kyakkyawan fata cewa Kamala Harris za ta iya yin nasara a wannan zaɓe. Shin kwanakin da suka rage kafin wannan zaɓe suna da yawa yanzu? Komai zai iya canjawa. Shin akwai wani saƙo ne da kake gani ya kamata ta riƙa gabatarwa musamman su Amurkawa masu kaɗa ƙuri'a daga yanzu zuwa lokacin zaɓe don ganin cewa ta yi nasara?
Babban abu shine abin da za ta yi magana a kai shine ta nuna godiya da farko da kuma ya ta nuna godiya ma shi shugaba Joe Biden yadda ya nuna mutunci, ya nuna kuma cewa ya ɗauki ƙasar America da abubuwan da take fuskanta fiye da muhimmanci fiye da shi ya yi takara ya ci zaɓe. To saboda haka idan ta ce kurum kamar za ta yi wani magana ne kurum ba za ta ɗan nuna wannan mutuncin ba, zai sa wasu ransu ya ɓace. To na biyu kuma abin da na fahimta shine a zahirin gaskiya ya yi aiki da yawa sosai sosai. Saboda shanin abubuwa ne game da zancen misali pandemic wannan rashin lafiya da aka yi na annoba da sauransu shine ya ɗan dagula abubuwa, amma ya yi aiki da yawa sosai. Saboda haka babban abin da take buƙata ta yi shine ta jaddada abubuwan da ya yi, ta nuna kuma abin da za ta ƙara a kai. Amma in ta ce kurum za ta yi magana kamar ga abubuwan da za ta canja kurum gaba ɗaya za ta yi su, to fa zai sa wasu su ga kamar cewa tana kushe masa ne. To kuma saboda mutuncinsa ne ya ba ta dama ta yi takara. To saboda haka a siyasa yana da kyau in ma za ka yi gaba ka dubi baya ka ga waɗanda suka taimaka domin ka sami ci gaba kai ma.
Muna kan batun zaɓen na Amurka. Wasu rahotanni biyu da aka fitar sun yi gargaɗi a game da ƙaruwar yunƙurin kawo tarnaƙi ga zaɓen shugaban ƙasar. Rahotannin sun ce lamarin kwaskware bayanai don canja ma'anarsu da kuma tashin hankali na siyasa da barazana ga mutane na ƙaruwa sosai. Ga fassarar rahoton Veronica Balderas Iglesias.
Wasu mutane a Amurka da ke yada labaran ƙanzon kurege gabanin zaɓen shugaban ƙasa na 2024 na ci gaba da ƙara auna masu kaɗa ƙuri'a a ƙasar. A cewar wani rahoto da ke duba ƙalubalen da ta yiwu a fuskanta a lokacin zaɓe, wanda ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Freedom House ta fitar.
People here in the United States who are percolating conspiracy
Mutane a nan Amurka waɗanda a hankali suke yaɗa labaran abubuwa marasa tabbas da bayanan da ba na gaskiya ba a game da siyasa. Kimanin kaso 70 cikin 100 na masu kaɗa ƙuri'a na 'yan jam'iyyar Republican da waɗanda ke tunanin zaɓen 'yan Republican Sun yarda da bayanan da aka kitsa na cewa sakamakon zaɓen shugaban ƙasa na 2020 bai halatta ba. Yanzu, gabanin zaɓen 2024, muna sake ganin wannan labarin ya kunno kai kuma yana ƙara ƙarfi.
Ana kuma samun ƙarin tsoratarwa ta intanet da cin mutuncin jami'an zaɓe da kuma tashe-tashen hankula na siyasa, in ji mai binciken.
We've seen political candidates
Mun ga yadda 'yan takara na siyasa ke fuskantar hare-hare kai tsaye, ba shakka, ciki har da yunkurin kashe tsohon shugaba Donald Trump, da kalaman nuna ƙiyayya da laifukan ƙiyayya kan tsiraru suna ƙaruwa.
Against marginalized groups are on the rise.
Yayin da har yanzu na'urori da sauran tsare-tsaren zaɓe ke a tsare, har ta intanet abin damuwa ne, in ji Bestenson.
The most vulnerable targets
Wuraren da aka fi aunawa su ne wuraren yaƙin neman zaɓe da shafukan intanet da ke ba mutane bayanai game da zaɓen kansa.
A halin yanzu hukumar binciken manyan laifuka ta FBI na gudanar da bincike kan zargin yunkurin kutsen kamfe ɗin Trump da Biden da Harris daga Iran. Kamfanin tsaro na intanet mai suna Recorded Future shi ma ya ba da rahoton karuwan munanan dabarun sirri na jan hankali daga Iran, Rasha da China. Dabarun sun hada da amfani da ƙirƙirar fasaha ta AI don samar da labarun da ba su da sahihanci waɗanda ake wallafawa a shafukan yada labarai na intanet na bogi da ke kama da kafafen yada labarai na gaske.
To introduce bias
Don kawo ra'ayin son zuciya a cikin bayanai ko labaran da ke nuna goyon bayan wani ɗan siyasa fiye da wani ko goyon bayan wani ɓangare na siyasa takamaimai don jan hankali bisa ga manufofin dangantakar ƙasa da ƙasa na gwamnati da kuma yadda waɗannan manufofi suka je daidai da muradunsu, waɗannan a ƙarshe za su taimaka wa ɗan takara ya lashe zaɓe. Ko yaya wannan ƙoƙari ke tasiri?
At this point,
A halin yanzu ba mu da wasu ƙwararan hujjoji da za su nuna cewa waɗannan ayyuka a tarihi sun yi tasiri a sakamakon zaɓe. Duk da haka, ana ƙarfafa gwiwar masu kaɗa ƙuri'a a Amurka da su kasance masu kula da sa ido kan kurakurai a rubuce-rubuce da ake wallafawa da kuma shafukan da aka wallafa su, wanda ta yi waɗannan abubuwan su bayyana yunƙurin ɓadda kama.
Yayin da Najeriya ke fama da matsalar ƙarancin abinci, matasa da masu sabbin masana'antu a ƙasar suna ƙoƙarin zamanantar da al'amuran aikin gona ta hanyar amfani da fasahohin zamani. A jihar Kaduna, Shamsuddin Jibril ya ƙirƙiro ƙaramin jirgi mara matuki da zai iya gano cututtukan shuka a gonaki. Alhassan Bala ya aiko mana da wannan rahoto.
A cikin ƙaramin wurin da suke aiki a jihar Kaduna da ke arewa maso yammacin Najeriya, Shamsuddin Jibril ɗan shekaru 24 da abokan aikinsa suna ƙera jiragen sama marasa matuƙi da aka yi musamman don gano cututtukan amfanin gona da kuma fesa maganin ƙwari. Wani bincike da aka yi akan harkokin gona na ƙasa a shekarar 2022 ya nuna cewa wasu manoman ƙasar sun yi asarar kashi 80 cikin 100 na amfanin gonarsu sanadin ƙwari da cututtukan amfanin gona. Jibril ya ce sabon kamfaninsa mai suna Vora Robotics yana taimakawa wajen ƙera ingantattun kayan aikin noma.
Muna amfani da kayan da ake da su a cikin gida don ƙera shi ta yadda za a sami sauƙin kashe kuɗi. Wannan shine jirgi mara matuƙi da muka ƙera. Babban abin da muka fi mai da hankali a kai shine noma. Akwai lokutan da za mu yi tunanin yadda za mu kawo musu mafita da kuma taimakawa manoma su gano cututtuka a gonakinsu.
Jibril ya ce jirgin mara matuƙi yana ɗaukar hotunan amfanin gona ya tura su zuwa wata manhaja da shi da abokan aikinsa suka ƙirƙira, wadda ke fidda sakamako cikin 'yan mintoci.
A wannan manhajar za ta nuna maka alamomi da kuma maganin da ya kamata ka yi amfani da shi a wannan gonar. Za ta nuna maka yadda maganin da ya kamata ka yi amfani da shi, ta yiwu akwai nau'uka daban-daban na ciyawa ne ko na ƙwari.
A shekarar 2024 kaɗai, manoman citta sun yi asarar sama da dala miliyan 7 sanadiyyar cututtukan da suka shafi amfanin gonarsu. Wani ƙaramin manomi mai suna Lawal Ibrahim Ɗanbushiya ya ce rashin iya gano cututtukan amfanin gona da wuri na jefa manoma cikin babbar matsala.
Ba na'ura ba, ba za mu iya ganewa ba, domin mafi yawancin manomi abin da ya fi sani daga tana sai gwazarma. To amma akwai sauran wasu abubuwa da suke wa amfani illa, suke bin saiwoyin shi da sauransu, wanda ba kowane manomi zai iya gane wannan sirrin ba.
Amma in aka yi amfani da irin waɗannan na'urorin, za su taimake mu 100% kuma harkokin noma za su bunƙasa a Najeriya.
Masana harkokin noma sun ce ya kamata gwamnatin Najeriya ta ƙara ƙoƙari wajen ƙarfafa amfani da fasaha a fannin noma. Ɗaya daga cikinsu, Ezekiel Bulus Doka, ya ce fasaha kamar ta na'urar gano cututtukan amfanin gona na iya kawo sauyi a ƙoƙarin da Najeriya ke yi na samar da wadataccen abinci.
There are so many innovations that would have transformed.
Akwai sabbin ƙirƙire-ƙirƙire da yawa da za su iya kawo sauyi a harkar noma a Najeriya, amma ta yaya mahukuntan ƙasar za su rungume su? Ta yaya za su yi ƙoƙarin ciyar da su gaba? Ta yaya kuma suke fafutukar ganin sun bunƙasa su?
Jibril da abokan aikinsa na fatan za su samu taimako daga gwamnati da kuma kamfanoni masu zaman kansu domin faɗaɗa ƙirƙire-ƙirƙiren su don 'yan ƙasar baki ɗaya.
Masu kallon mu, shirin Taska ne ke zuwa muku daga nan sashin Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kafin mu ci gaba, ga wannan. Madalla, da fatan ana tare da mu. To, har yanzu dai muna Najeriyar. Yayin da batun tsadar rayuwa ke ci gaba da zama wani babban abin damuwa, wata ƙungiya mai tara abinci don taimaka ma mabukata a Legas tana haɗa hannu da manoma domin tattara amfanin gona da yi wa manoman yawa. Manufar ita ce ta raba wa mabukata irin wannan abincin a maimakon a bar shi ya lalace. Ga fassarar rahoton Timothy Obiezu daga Legas.
Ranar girbi ce ga wannan manomi a Najeriya, Johnny Darlington, kuma masu aikin sa kai daga wata ƙungiyar bayar da tallafin abinci a Lagos sun zo don siyan amfanin gonar da ba zai iya sayarwa ba. Wannan wani ɓangare ne na wani shiri da ƙungiyar ta fara a shekarar da ta gabata domin kawo ƙarshen asarar da manoma ke yi da kuma lalacewar abinci don kaiwa masu fama da yunwa.
Road is bad and before we get our goods.
Hanyar ba ta da kyau. Kafin mu fitar da kayanmu wasu sun lalace. Nisan kasuwa ma, alal misali, daga nan inda nake zuwa Lagos yana da matuƙar muni sosai. To ka duba jiran ko lalacewar abin hawa a hanya.
Or break down.
Masana sun yi kiyasin cewa kashi 40 cikin 100 na duk abincin da ake nomawa a Najeriya yana salwanta ne ko lalacewa. Rashin kyawawan tituna, tsadar sufuri da kuma ingantattun wuraren adana kayan abinci ga manoma karkara su ne Ummul haba'isin. A nan ne ƙungiyar tara abinci da ba da taimako ta Lagos ke shigowa. Daga gona ana ɗaukar amfanin zuwa wurin ajiya inda ake gyara shi da kuma shirya shi don rarrabawa. Ɗaruruwan marasa galihu a wannan unguwar ta masu ƙaramin ƙarfi a Lagos sukan ci gajiyar shirin tallafin abinci kyauta.
Na ji daɗi sosai, na yaba da abin da kuka yi mana.
I appreciate.
Ba zan iya kwatanta yadda nake ji ba sai kun shiga cikin zuciyata.
Because the people are done this thing.
Ku mutanen nan da kuka yi haka ba ku son ganin muna barar abinci.
Allah zai ci gaba da taimaka musu su ci gaba da zuwa. Ina addu'a wannan ba zai zama na ƙarshe ba.
Wannan mataki ya zo ne a lokacin da ake so. Najeriya na fama da matsalar tsadar rayuwa mafi muni a cikin shekaru da dama sakamakon sauye-sauyen da gwamnatin ƙasar ta yi da jama'a ba su yi na'am da su ba, ciki har da soke tallafin man fetur. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kiyasin cewa mutane miliyan 31 za su fuskanci ƙarancin abinci a lokacin damina na wannan shekara. Michael Sumbola shine babban daraktan ƙungiyar tara abinci ta Lagos.
There's a lot of food gap in our society, and the fact that at least more than 63% of our population are multidimensionally poor, and the fact that a whole lot of people still struggle to fend their daily needs and also fend for themselves and feed.
Akwai giɓin samun abinci da yawa a cikin al'ummarmu, kuma yadda sama da kashi 63 cikin ɗari na al'ummarmu talakawa ne masu ɗimbin yawa, da kuma yadda mutane da yawa har yanzu suke fafutukar ciyar da kansu. Dole ne mu fito da hanyoyin magance wasu daga cikin waɗannan matsaloli masu wuyar gaske.
And we have to come up with very creative ways to solve some of these pressing problems.
Shugaba Bola Tinubu ya ce yana sane da ƙalubale da sauye-sauyen suke haifarwa, amma ya ce sauye-sauyen za su samar da kyakkyawar makoma ta fuskar tattalin arziki ga 'yan Najeriya nan gaba. Mataki irin na ƙungiyar tara abinci ta Lagos suna da nufin taimakawa miliyoyin mutane masu rauni daga yunwa har sai wannan ya canza nan gaba.
A Kamaru ana samun ƙananan yara da suke tallace-tallace a bakin hanya da cikin unguwanni, musamman ma a lokacin bazara, domin samar da kuɗin shiga ga iyayensu. Sai dai gwamnatin ƙasar tana gargaɗin iyaye da su guji karya dokokin hana sa yara aikin ƙarfi da sanya rayuwar yara cikin haɗari. Ga rahoton Njonzeka Danhatu daga Buea.
Tsadar rayuwa ta yi ƙamari a Kamaru, kuma iyalan Churobe Stella mai mutane 10 na jin raɗaɗin, waɗanda suka dogara da ita don gudanar da rayuwarsu ta yau da kullum. A saboda haka, don rage nauyin da ke kanta, takan tura 'ya'yanta matasa kan titi don sayar da kayayyaki a lokacin hutun bazara.
They must go and hawk so that we can meet up.
Dole ne su je su yi talla don mu iya biyan buƙatunmu na cikin gida. Ta yiwu sutura ne, abinci da kuma kula da lafiyarmu. Saboda a wasu lokutan muna yin rashin lafiya. Abubuwa sun yi tsada sosai a ƙasarmu.
Duk da ƙoƙarin da take yi na biyan buƙatun iyalinta, Stella tana damuwa da irin haɗarin da ke tattare da 'ya'yanta yayin da suke talla akan tituna.
When they go out there, we're praying to God, God protect my children.
Idan za su fita waje, sai in yi ta addu'a ina roƙon Allah ya kare min 'ya'yana domin abubuwan da ke faruwa a wajen ba su da kyau. Ina yi masa gargaɗi. Ba za mu iya yin hasashen abin da zai faru ba. Muna da wannan fahimtar. Kuma mun gargaɗe su akan kada ku je ku zauna a waje har zuwa maraice.
Rashin aikin yi da talauci ne ke sa iyaye da yawa a Kamaru suna tura 'ya'yansu su je su yi aiki. A cewa wani rahoto da hukumar kula da 'yan gudun hijira ta ƙasar Denmark ta fitar a 2023. Rahoton ya yi nuni da cewa 'yan matan da ke sayar da kayayyaki a cikin unguwanni na tattare da haɗari, inda suke fuskanta haɗari kamar cin zarafi ko a yi garkuwa da su. Don tunkara ƙalubalen, gwamnatin kamar na ɗaukar matakan taimakawa, inda take baiwa iyaye mata damar samun kuɗin shiga ta hanyar koya musu sana'o'in hannu kamar fasahar kwamfuta da ɗinki da kuma girke-girke.
The Women Empowerment Center is still here.
Cibiyar tallafawa matan tana nan don taimaka masu su zama masu dogaro da kai ta yadda za su iya kula da 'ya'yansu ba tare da dogara ga kuɗin da wasu daga cikin yaran za su iya taimaka masu da su ba.
Wasu iyaye suna tura 'ya'yansu don su ƙware a koyon wani abu maimakon bin wasu hanyoyi masu haɗari. Gidauniyar Volcanic Warriors Sport da Creational Academy na koyar da kwasa-kwasai a fannonin kwamfuta, ƙwallon kwando da kiɗe-kiɗe da sauran wasu abubuwa kyauta, wasu kuma ana biya.
Education does not end.
Batun ilimi bai tsaya ga darussan da ake ɗauka a aji ba kawai. Ilimi ya ƙunshi abubuwa kamar wasanni, kaɗe-kaɗe da sauransu, waɗanda ke da muhimmanci a rayuwar yau.
Stella ta ce shirye-shiryen hukumomin gwamnati suna ƙarfafa tattalin arzikin iyaye kuma suna da mahimmanci wajen hana yara yin aikatau. Ta kuma ce suna ba da horo kan amfani da injina da kayan aikin masana'antu ta yadda iyaye za su samu aikin yi da kuɗin shiga.
We are making it to be sustainable because we want women.
Mun tsara shirye-shiryen ta yadda za su ɗore, saboda muna son mata su kasance masu dogaro ga kansu ta fuskar tattalin arziki ta yadda ba za su dogara ga wasu ba.
Shirye-shiryen horarwa da ake kyauta da gwamnati ke ɗaukar nauyi suna da muhimmanci a yankin Buwa, inda mata sama da 70 ke kammala horo a kowace shekara a ƙarƙashin shirin na tallafawa mata, waɗanda yawancinsu ke samun aikin yi da jarin fara sana'a don samun ingantattun ayyuka.
Hukumomi a Burtaniya suna ci gaba da ƙoƙarin gano musabbabin zanga-zanga da tarzomar da aka samu kwanan nan a wasu biranen ƙasar, yayin da wasu suka ɗora alhaki a kan masu nuna wariyar launin fata da yaɗa labaran ƙarya, wasu kuwa suna gani akwai manyan dalilai na tattalin arziki da zamantakewa. Ga rahoton Henry Ridgwell.
Tashin hankali na kwanaki 7 ya jefa kaduwa a Birtaniya. An yi fashi a shaguna, kana aka cinna wa gidajen jama'a wuta. An auna ayyukan mutane da ba fararen fata ba. An kai hari a masallatai a wani tashin hankalin ƙin musulunci. An ƙona gidajen otal da ake zaton akwai masu neman mafaka a ciki.
Muna so mu ga ƙarshen kwararar mutane ba bisa ƙa'ida ba da ke zuwa cikin jiragen ruwa daga ƙasashe da babu rikici.
An kama sama da mutane 1,000. Abin da ya haddasa tashin hankalin shine wani harin wuka da aka kai wa ajin koyar da rawa na yara a Southport da ke kusa da Liverpool, lamarin da ya yi sanadin mutuwar yaran mata guda uku masu shekaru 6 da 7 da 9. Tun da fari, rahotannin ƙarya da aka kafe a wani shafin yanar gizo da ba a san asalinsa ba mai suna Channel 3 Now bisa kuskure ya bayyana wanda ya kisan a matsayin musulmi ne mai neman mafaka wanda ya iso a cikin kwale-kwale. Labarin ƙanzon kuregen ya yaɗu cikin gaggawa ta kafar sada zumunta. Jim kaɗan bayan wasu sa'o'i, rikici ya tashi a Southport, kana ya yaɗu zuwa wasu garuruwa da birane.
Tashin hankali na farko ya samo asali ne daga labarin ƙarya. A wani ɓangare ina ganin za a iya ɗora laifi a kan shafukan sada zumunta.
Masu lura da al'amura da dama sun dubi abin sosai, sun ga saɓanin addini ne ya haddasa rikicin.
Irin waɗannan tashin hankali shine abin da ake gani a ƙasashe da dama a yanzu. Zan iya ma ƙarawa da Amurka a cikin wannan lamari. Idan wasu suka fara jin kishin ƙasa, wani yanayi da mutum ke ganin an bar shi a baya.
Masu sukan lamiri suna zargin 'yan siyasa masu aƙidar 'yan mazan jiya, musamman Nigel Farage, shugaban jam'iyyar Reform Party mai ƙin jinin baƙin haure, wanda ya ƙara rura wutan tashin hankalin, zargin da Farage ɗin ya musunta. A shafinsa na YouTube, a baya, Farage ya buga jerin sunayen wasu gidajen otal da masu neman mafaka ke zaune. An gudanar da gagaruman zanga-zanga ta ƙin jinin masu aƙidar 'yan mazan jiya a faɗin Birtaniya, amma an daƙile tashin hankalin. An kama sama da mutum 1,000, kana an yanke hukunci akan wasu ɗaruruwa bisa laifuka masu nasaba da tashin hankali. Kana ana zargin wasu da aikata laifukan kafe bayanai kan kafafen sada zumunta. Mai dandalin X Elon Musk ya sha caccaka da ya ba da daman kafe irin waɗannan saƙonnin. Kana shi kansa ya kafe zanga-zangar masu aƙidar tsaurin ra'ayin wanda ya yi wa take ba za a iya kaucewa yaƙin basasa ba.
Na amince ya kamata mu sake duba baki ɗaya kafafen sada zumunta bayan faruwar wannan rikici.
Gwamnati ta yi kashedi cewa rikicin ka iya sake barkewa.
Kusan shekaru 10 zuwa 15, Birtaniya ba ta samu bunƙasar tattalin arziki ba, kuma babu wani takamaiman gudunmawa da take baiwa marasa galihu, kuma yayin da hakan ma ka iya haddasa tashin hankali. Ina ganin ya kamata a yi tunani sosai, duba da abubuwan da ke faruwa. Shin ya dace a bar mutane cikin tsananin wahala, suna fuskantar baƙin ciki fiye da sauran mutane?
Rikicin ya ƙara jefa iyalan yaran da aka kashe a harin na Southport cikin tsananin damuwa. Ana zargin Axel Muganwa Rudakubana mai shekaru 17 da haihuwa wanda aka haife shi a Burtaniya da kisan yaran matan.
Masu kallon mu, annan muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan makon. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za mu kawo muku wani sabon shirin Taskar VOA. Domin sake kallon wannan shirin da ma sauran shirye-shiryenmu na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a jikin talabijin ɗinku. Muna godiya gare ku masu kallon mu da ma dukkanin waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shiri har ya zo gare ku. Aisha Mu'azu ce daga nan birnin Washington DC ke cewa mu kasance lafiya.